Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin
Wannan wata mai albarka da muke a ciki, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Sannan muna muku barka da shan ruwa. Kamar yadda muka saba a cikin shirin, a yau ma muna tare da malami da yake amsa mana tambayoyi a cikin wannan shiri, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar. Algawata wala, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
To insha Allah, kamar yadda kuka sani, sai mun saurari tsaraba da malam ya zo mana shi a matsayin guziri, daga bisani sai mu ci gaba da karanto tambayoyin. Algawata wala, bismillah.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa masu albarka waɗanda ke biye da mu a wannan tasha tamu mai albarka, wato Albani TV Kainuwa da Shan Allah, ina yi muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, da fatan an sha ruwa lafiya. Ina so na ƙara wato ƙarfafa magana da muka yi a darasi da ya gabata game da itikafi. Wata magana ta Imamu Zuhuri na tana da yake cewa ajaban linnasi qad taraku itikafa. Ya ce abin mamaki, mutane sun yi watsi da itikafi. Ya ce ma'a annan nabi sallallahu alaihi wasallam wa zaba alaihi. Ya ce alhalin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya dawo Madina ya ci gaba da yin itikafi. Hasali ma akwai shekarar da bai samu halin yi ba sai da ya rama shi a Shawwal. Kaga sunna ce mai ƙarfi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dimanci yin ta duk watan azumi. Da haka yana da kyau lalle musulmi su raya wannan ibada. Sannan kuma wajibi ne a kula da ladabbobi da ake yi a wannan waje. Na farko, ladabi mafi girma a wannan ibada shine ikhlasi, kamar kowace ibada. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ya zama Allah ka nufata da wannan ibada, ba yayi ko san a sani ko ganin suwana suna yi ba. Sannan ladabi na biyu kuma shine wajibi ne mutum ya zama cewa ya kula da cewa ibada ya je yi, ba bacci ba. Yana daga cikin kuskure mutum ya je ya wuni yana bacci a masallaci kuma ya ce itikafi ya zo. Wataƙila bayan isha ma ya cika cikin shi da abinci, nan ma ya ce ainihin wato itikafi yake. Ana so ka karanta bacci ƙwarai. Mutanen da suke itikafi na gaskiya, galibin su baccin da suke kawai kailula ne, kamar ƙarfe 9 na safe zuwa azahar, wani kuma bayan azahar zuwa la'asar. To yayi baccin da zai a wannan wunin kenan, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Sannan kuma daga cikin ladubban da ya kamata a kula shine mai itikafi ya guje ma shagaltuwa da abubuwa na duniya masu shagaltarwa, kamar da muka ambata a baya: kasuwanci, siyasa, tattalin arziki, labaran da da na yanzu, al'amuran yau da kullum, labaran wasanni, musalsalat da sauransu. Bai yiwu a ce kana itikafi kuma wani ma har suna chatting da matarsa ko da budurwarsa, ko ya shiga wani group na yan kallon ƙwallo ana ta musu akan Chelsea da Manchester. Kaga wannan ba itikafi yake ba. Wani abu muhimmi kuma shine ba daidai ba ne mai itikafi ya je garin wannan ibada kuma ya ainihin wato saryar da haƙoƙin bil adama da ke kewaye da shi, ko saƙoƙi a kansa, ba daidai ne sayar da su ba. A ci misali kai tela ne, ka an shi ainihin wato kayan ɗinkin mutane, to itikafi ba naka ba ne. Yawwa, sai kai kana daga cikin alimallahu an sai yakunu minkum marda kenan, haka yadribuna fil ard. Haka nan a ce mutum likita ne misali, yana da marasa lafiya a asibiti, suna jiran sa ya zo ya duba su, ko ya zo clinic ya duba su.
Kawai saboda usadanci sai a ji kawai yana itikafi.
Sai ya wuce itikafi.
Kaga ya tafi da haƙoƙinsu. Ko kai sa'i ne na masallaci, an karɓi abubuwan da za a raba wa marayu da sauransu, kawai sai a ce ina wani, a ce ai yana itikafi a Daura.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Ya tafi itikafi.
Kaga wannan duka, to duk in akwai haƙoƙin al'umma a kanka, in har ya zama dole sai ka tafi, to ka tabbatar ka ba da wannan haƙoƙin.
Gaskiya ne. Na'am.
Idan ku haƙoƙi ne da ba za su bayu ba, to sai ka haƙura.
Na'am.
Wataƙila ka da mace mai ciki, haihuwa ko yau ko gobe, to shi ma bai dace ka bata ka tafi itikafi ba.
Na'am.
Wato wajibat da kake da suke a kanka su ne aula bil ihtimam akan ainihin wato abin da yake na mustahabi.
Na'am. Na'am.
Har ila daga cikin wato abin nan ladduban itikafi shine karanta fita ko da daga cikin masallacin ne in ba ya zama dole ba. Sai dai za a shiga ban ɗaki ko za a ɗan sha hantsi don ka ɗan samu vitamin D ake ce mishi ko watakila, ko kuma za ka fito za a share masallaci.
Na'am. Eh, vitamin D.
Amma haka nan kawai ka fito bakin masallaci ka tsaya kana kalle-kallen motoci ko kana ainihin wato taɗi da wasu mutane, ko da 'yan masallacin ne, ko ka shiga cikin tawagar 'yan tsayawa a bakin masallaci an gama sallah, to duk wannan ba naka ba ne.
Na'am. Na'am.
A taƙaice dai ana so ya zama mai itikafi ya shagaltu ne da ibada, kai ya shagaltu da wani abu koma bayan ibada. Allah Ubangiji ya samu dace.
Na'am.
Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A tambayar mu ta farko a cikin wannan shiri tana da alaka da itikafi din.
Na'am.
Wato wanda yake itikafin ne sai kila masu tafsiri ko darasi a masallacin suka nemi kuma ya rinka zuwa yana jan baki ko yana wani ayyuka dai na masallacin, ganin cewa ai yanzu shi yana cikin masallaci yana zaune kullum.
Eh. Na'am.
To zai iya yin wannan aikin a matsayin ibada?
To ibada a nan ya kamata a kalla akwai shi asalin ibada da take ta shafe shi, wanda ita ya kamata yi.
Na'am.
Duk abin da yake nau'in ta zai iya yi.
Na'am.
Kaga kaman jan baki, in sun rasa wanda ya ja musu baki na tafsiri zai iya jan baki.
Na'am, na'am.
Amma misali a ce agaji, kaga ita ma ibada ce.
Yawwa. Sosai.
Tara mashina da hana mutane shigowa da wayoyi watakila da jera sahu, to kaga wannan ba nashi ba ne.
Eh. Na'am.
Ko a ce zai je ya wanke banɗakin masallaci da sauransu, in ba ya zama dole tilas ba yadda aka iya ba, to wannan ba nashi ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana abin da yake ibada kai tsaye tsakaninka da Allah za ka yi, amma ibada ta hanyar wato tsakaninka da bayin Allah, to wannan sai ka saurara mata.
Na'am. Na'am.
Misali a ce ko da raba sadaka ne ko kyauta ko raba kunun masallaci ko masu shan ruwa, duk wannan ba aikin bai itikafi ba ne insha Allah.
Eh, abinci, masu shan ruwa. Na'am. Na'am, na'am, na'am. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba tana magana akan jinin al'ada ne yake mata wasa. Tana iya shan magani domin ya tsaya gaba ɗaya saboda ta samu ta yi ibada na azumi?
Al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahmatullahi alaihi ya ba da amsa akan wannan fatawa kwatankwacin haka, cewa mace wadda take al'ada a lokacin wani lokaci mai kima na ibada, kamar cikin Ramadana din ko a kwanakin aikin hajji ko waninsu, in tana da yadda ta sha magani wanda ba yi da cutarwa don ta yi ibadata, yana ganin ya halasta ta sha.
Ibada. Na'am. Ko aikin hajji. Na'am, na'am. Na'am.
Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mai tambaya na gaba yana magana akan mutum ne duk da yadda aka rinka jan hankali cewa kada ya faɗa, kada ya zagi.
Na'am.
To sai ya fita wajen aiki aka samu akasi, wani ya mishi abin da ya kasa jurewa.
Eh.
Ya yi faɗa, ya yi zage-zage. To daga baya kuma sai yana dama, ina hukuncin azumin shi?
Subhanallah. Subhanallah. To wannan kamar da al-Imamu Ibn Majah ya rawaito hadithi da isnadi tabbatacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa so da dama ana iya samun mai azumi laisa lahu min sawmihi illa al-ju'.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ana iya samun mai azumi wanda bayi da komai a cikin azuminsa sai yunwa.
Subhanallah.
Wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar.
Subhanallah. Ila sahar.
Ana iya samun kuma mai sallar dare wanda bai da wani lada in banda hana idan shi bacci. To malamai su ƙoƙarin su itemizing, su lissafa meye da meye abin da zai ja mutum ya rasa azuminsa.
Na'am.
Sai aka zaƙulo nasoshi ire-iren waɗanda suke cewa ɗin kada kai faɗa.
Na'am.
Da haka gaskiya saboda Allah, yin faɗa da azumi ya daga cikin abin da zai iya mutum sawarwarin ladansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yin faɗa da dambe da ainihin cacar baki ko ashariya ko gorace-gorace ko tsegumce-tsegumce, duk wani abu da za a faɗa na magana ta rashin daraja, rashin kirki, rashin sanin ya kamata, rashin dattaku, to akwai yiwuwar wannan zance ya shafi ladan.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
To amma mutum a matsayin shi na musulmi mumini sai ya yi haka ɗin, Daga baya kuma sai ya je yana jin takaici, yana jin damuwa, to wannan alama ce ta imani.
Allah.
Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sarratu hasanatuhu wa sa'atuhu sayyi'atuhu fa huwa mu'min.
Allahu akbar.
Wanda in ya aikin arziki zai ji daɗi, yana gode wa Allah, alhamdulillah allazi hadana li haza. Idan ya aikin barna yana jin sabo, yana jin takaici, yana nadama, to wannan alama ce ta mumini. To amma kuma abin lura a nan shine ka yi ƙoƙari ka dinga gintse fushinka, ka yi ƙoƙari ka dinga gintse damuwarka, saboda rahama Allah da sassaucin da yake so ya mana, sai shar'anta zakkar kono. Za mu yi magana akan ta gaba insha Allah, wanda ita ce kafaran ire-iren waɗannan abubuwan. Ya rage batun da ya ambata, shin azumi ya karye ko bai karye ba? Magana mafi inganci shine azumin shi ya yi ta fuskar ba a bin shi bashin ramuwa. Mun ambata a baya cewa sayyidatina Aisha radiyallahu anha, kamar yadda aka ambata daga gare ta, yana cikin littafin Musannaf Ibn Abi Shayba da kuma Baihaqi ya ruwaito, cewa ita tana ganin in mutum ya faɗa ko ya surutu mara kyau ko ya ashariya, to sai ya rama azumi ƙwaya ɗaya. Ibn Hazmin shine yafi kowa malamai zafafawa a nan, Allah ya gafarta masa, wanda ya ce shi kam yana ganin da zaran kayi surutu na ƙarya ko faɗa ko cacan baki, zuwa Annabi ya ce falaysa lillahi hajatan an ya ba ta'amahu wa sharabahu, ya ce to azumin ka ya karye, kar azumin ka ya karye. Amma malamai ba su karɓi wannan magana daga gare shi ba. Sun dai kalli wancan zance na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin zajar ne, wato tsoratarwa ne game da guje ma ainihin yin surutu mara kan gado ko ɗaukar ɗaukakkiya a cikin surutu. Abin nema dai shine, yan uwa masu albarka, mai ƙoƙari mai iya bakin mu. Idan aka kai ƙoƙari an ce maka an maka surutun nan, ka ce fa inni sa'imun, ka ce inni sa'imun, ko ka tashi ka bar wajen, ko ka ya'uzu billahi minash shaitanir rajim, ko in kana tsaye ne ka zauna, ko in kana zaune ka shingida, ka dai yi ƙoƙari ka ga cewa ba a yi faɗan nan da kai ba, kuma ka yi haka don Allah. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. A tambaya na gaba game da mai sallan dare, ya ce ruwa aka yi a gari, sai aka haɗa sallan magariba da isha. To shin yanzu idan an yi ana sallan a masallaci yana iya zuwa, ko tun da an haɗa sallan nan kuma in ya fita ya yi laifi?
To idan har ruwan da gaske ya kai an haɗa sallah, dama ya halasta din a haɗa, rukhsa ce. Sai kuma bayan lokaci kuma watakila ruwan ya tsagaita, musulmai sai ga suna da halin fitowa su yi sallah, suka sake fitowa suka yi, za a fito a yi insha Allah. Idan mutum bai riga ya yi ba, zai fito ya yi. Sai a sake fitowa a zo a yi a ɗin. Ai sha'ira ce cikin sha'air ramadaniya. Ana so a ga an raya masallatai da waɗannan ibadoji da wa'azozi da karatuttuka da salloli. Na'am.
To a tambaya na kusa da wannan shine, shi kuma da ya zo bai san ba an riga an yi sallar isha ba. Ya yi tunanin ishan za a yi, sai ga kuma ana tarawihi, ya kamata ya yi?
Shi kuma bai isha ba kenan.
Bai isha ba.
To mutumin da ya zo tara ana wata sallah ta jam'i a masallaci, bai halasta ya koma gefe ya ce bari ya sallar shi daban. Idan irin sallar sa ce sai ya bi. Idan ba irin sallar sa bace sai ya bi abin da ya sawwaka. Ma'ana sai ya bi su, idan sun yi raka'a biyu sun sallame, shi da niyyarsa ta sallar isha kenan. Idan liman ya sallame raka'a biyun nan, shi kuma sai ya tashi sai ya ci ko ragowar raka'a biyu na ƙarshen isha'i. Abin da zai iya yi kenan. Wannan ya halasta bisa ka'ida ta ikhtilafun niyya, dan da ba yayi ta'ammudin haka ba ne. Idan kuma wata ya ga cewa saboda limamin mai tsawaitawa ne, wannan ashan da za a yi raka'a biyu tana da tsawo ƙwarai, sai ya tafi wani masallacin ko ya koma gida yi cikin iyalansa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. To alga ta malam, saboda yanayin lokacin namu za mu saurara a cikin wannan shiri namu na yau, sai in Allah ya kai mu shiri na gaba. A madadin hukumar gidan talabijin na Albani TV, Kainuwa da Shan Allah, da injiniyoyi da suka kawo mana wannan shirye-shirye suka gabatar da shi, sai malami da ya amsa mana waɗannan tambayoyi namu, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, ni Muhammad Abdulkadir Shifu Abu Uwaisa nake cewa da ku wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Za mu ƙara.
Masu kallon mu da sauraron mu, a madadin gidan talabijin Albani TV Kainuwa da Shan Allah da hukumomi da suka gabatar muku da wannan shiri, ni Muhammad Abdulkadir Shifu Abu Uwaisa nake ce da ku mu tara a shiri na gaba. Wassalamu alaikum.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.